Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An kashe mutane fiye da 200 yayin da wasu 'yan bindiga suka afka ma wani masallaci a Masar. Gwamnati ta bayyana zaman makoki na kwanaki 3. An rantsar da Emmerson Mnangagwa a matsayin sabon shugaban Zimbabwe. To ko yanzu za a samu wani sauyi a ƙasar? Za mu kuma duba takaitaccen tarihin sabon shugaban na Zimbabwe da kuma yadda ya samu shugabancin ƙasar. Akalla mutane 235 sun halaka a Masar, wasu ƙarin fiye da 100 kuma suka jikata, yayin da wasu 'yan bindiga suka afka ma wani masallaci cike makil da jama'a bayan sallar Juma'a. An kai harin ne a yankin Sinai na arewacin Masar ɗin. Yana daga cikin hare-hare mafiya muni da aka taɓa kaiwa a tarihin ƙasar. Shugaba Al-Sisi dai ya lashe takobin yin amfani da ƙarfi akan waɗanda ke da alhakin kai harin. Kadai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Irin ruɗanin da jama'a suka shiga kenan bayan harin na yau, a inda ake garzayawa da ɗaruruwan waɗanda suka jikkata zuwa asibitoci da ke kusa. Waɗanda suka shaida harin sun ce ɗan bindigar ya danna cikin masallacin ne a arewacin Sinai, sannan ya tarwatsa kansa a ciki. Sun ce wasu 'yan bindigan kimanin 40 kuma sun buɗe wa masallata wuta yayin da suke ƙoƙarin guduwa. Mutane dai sun taru ne domin yin ibada, amma sai suka gamu da ajalinsu. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya aika da ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu, sannan ya ce harin zai sa Masar ta ƙara dagewa ne kawai wajen yaƙi da ta'addanci. Akasarin waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata musulmai ne sufaye, waɗanda mayaƙa masu da'awar jihadi ba su yarda da aƙidarsu ba. Sai dai irin wannan mummunan hari a masallaci ba kasafai ake samun shi ba a Masar.
Ba mu taɓa ganin irin wannan harin ba. Ban ga wani dalili na kai shi ba. Mun sha ganin ana samun saɓani game da masu aƙidar sufanci a shekarun baya, amma ba mu taɓa ganin irin wannan harin ba.
Gwamnatin Masar ta shafe shekara 4 tana yaƙi da mayaƙa masu da'awar jihadi a hamadar arewacin Sinai. Yaƙin ya zafafa kuma lokacin da sojoji suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Morsi a 2013. Tun daga nan ƙungiyoyin 'yan bindiga a ƙasar, wasu masu alaƙa da ƙungiyar IS, sun kashe ɗaruruwan sojoji da 'yan sanda. Sai dai wannan shine hari mafi muni akan fararen hula. 'Yan bindigan sun daɗe suna kai hari kan mabiya wasu aƙidoji da addinai kamar Kiristoci. Kafin wannan mummunan hari na yau dai, hari mafi muni a baya shine kakkaɓo wani jirgin sama na fasinjoji a 2015 a Sinai. Ƙungiyar IS ce ta ikirarin kakkaɓo jirgin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 224. Har zuwa wannan lokaci dai babu wani da ya ɗauki alhakin kai wannan hari na yau, wanda ya halaka mutane fiye da na kowane lokaci.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kashe sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya uku da sojin Mali guda a wani hari kusa da iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Wasu ƙarin sojojin kiyaye zaman lafiyar da dama sun samu raunuka. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniyar da ke Malin dai ya yi tir da harin wanda aka kai a yankin Menaka na arewa maso gabashin ƙasar, amma bai faɗi ko su wane ne maharan ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya fice daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, yana mai cewar ta gaza cika alƙawurkan da ta yi wa jama'a. Ya kasance mataimakin tsohon shugaban Najeriya Obasanjo tsawon shekaru 8. Masu sharhi dai na ganin cewa ficewar tasa wani mataki ne da zai kai shi ga neman takarar shugabancin ƙasar nan da shekaru 2. Yaƙin cacar baki tsakanin Iran da Saudiya ya ƙara zafi yayin da gidan talabijin na Iran ya bayyana Yarima Muhammad bin Salman mai jiran gadon Saudiya da cewa yarinta na ɗaukan shi kuma mutuncinsa ya zube a idon duniya. Tun farko dai Yariman ya kira jagoran addinin Iran ɗin sabon Hitler na Gabas ta Tsakiya. Ya ce yana da mahimmanci a kaucewa abin da ya faru a Turai ya sake aukuwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. An rantsar da sabon shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa a wani biki da ya samu halartar dubin dubatar jama'a a filin wasan Harare, babban birnin ƙasar. Sabon shugaban ya sha alwashin yin aiki tuƙuru domin kyautata rayuwar dukan 'yan ƙasar ta Zimbabwe. Yana mai cewar abin da zai fi mai da hankali a kai shine farfado da tattalin arzikin ƙasar. Ƙarin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Jiya ba yau ba, an yi shagulgulan na yau ba tare da daɗaɗɗen shugaban Zimbabwe ba, Robert Mugabe.
'Yan Zimbabwe dai sun daɗe suna jiran ganin bikin rantsar da shugaban ƙasar na biyu a cikin shekaru kusan 40.
Ni Emmerson Dambudzo Mnangagwa na rantse cewa a matsayina na shugaban Zimbabwe ba zan ci amanar ƙasar ba. Zan mutunta da kuma kare kundin tsarin mulkin Zimbabwe da kuma dukkan dokokin ƙasar.
Mr. Mnangagwa zai zama shugaban riƙo har zuwa lokacin zaɓen da za a yi a baɗi. Ya yi gadon jam'iyyar da ta dare da kuma ƙasar da ta durƙushe saboda manufofin shugaba Mugabe. A jawabinsa na ƙaddamarwa, Mnangagwa ya yaba wa mutumin da ya gada.
Ya yi mana jagoranci a gwagwarmayar samun 'yancin kan ƙasarmu. Ya yi shugabanci a lokaci mai tattare da ƙalubale sosai don ci gaban ƙasarmu. Ya kamata mu yaba, mu kuma yi alfahari da wannan a kulliyomin.
A ɓangaren 'yan adawa ma akwai masu kiran a haɗa kan 'yan ƙasar.
Ina son ya gane cewa mu duka 'yan Zimbabwe ne, muna buƙatar dimokuraɗiyya, kuma muna buƙata a saurare mu.
A cewar na kurkusa da sabon shugaban, yana saurare sosai.
Shi mutum ne mai magana hankali kwance, mutumin kirki ne, aka san abin da rahotanni ke cewa.
Ya kamata mu bashi lokaci saboda ba za a iya gyara tattalin arziki a dare ɗaya ba.
Bayan an kwashe makonni 2 na rashin tabbas, da alama al'amura na daidaita yanzu a Zimbabwe. Ba san abin da gobe za ta haifar ba. Ko Mnangagwa shine mutumin da zai buɗe sabon babin dimokuraɗiyya da 'yanci a ƙasar.
To ana yi wa Mr. Mnangagwa laƙabi da Kada, musamman saboda zafinsa wajen yanke hukunci ta fuskar siyasa. To ko wane ne shi kuma ta yaya ya samu shugabancin ƙasar bayan ya shafe shekaru fiye da 40 a matsayin na hannun daman Mr. Mugabe? Gari Ashatu Musa da ƙarin bayani.
A 1965 an yanke wa Mr. Mnangagwa hukuncin ɗaurin shekara 10 bayan an same shi da laifin yin zagon ƙasa. A wannan gidan yarin na Harare ya haɗu da Robert Mugabe inda suka zama abokai. A 1970 ya taimaka wajen jagorancin yaƙin neman 'yancin kai tare da Mugaben. Bayan ƙasar ta samu 'yanci a 1980 an naɗa shi babban jami'in tsaro yayin da ake mummunan yaƙin basasa. To amma ya musanta cewa ya taka rawa a kashe-kashen ƙari dangin da aka yi a shekarar. A tsawon shekaru yau a yi daɗi gobe a ɓata tsakanin Mr. Mnangagwa da Robert Mugabe.
Ni Emmerson Dambudzo Mnangagwa na rantse ba zan ci amanar Zimbabwe da kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa ba.
A 2014 ya zama mataimakin shugaban ƙasa. To amma a farkon wannan watan Mugabe ya kore shi saboda wasu ɗabi'u na cin amana, yayin da shi da uwar gidan Mugaben wato Grace ke gwagwarmaya zama magadan shugaba Mugaben. Ya tsere zuwa Afirka ta Kudu a ranar 8 ga watan nan. Makonni 2 bayan haka ya zama shugaban ƙasar Zimbabwe.
To a fagen wasanni kuma, babbar kotun ɗaukaka ƙara a Afirka ta Kudu ta ƙara yawan shekarun da aka yanke wa ɗan wasan Olympics na nakasassu Oscar Pistorius bisa laifin kisan budurwarsa daga shekaru 6 zuwa 15. Mai shigar da ƙara na gwamnati ne ya ɗaukaka ƙarar, yana mai cewar hukuncin da aka yanke wa Pistorius ɗin tun farko mai sassauci ne. A gasar Premier ta nan Ingila kuma, yanzu haka West Ham na fafata da Leicester. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. West Ham dai na can ƙasa a teburin Premier, saboda haka sabon kociyan su David Moyes ya zaƙu su yi nasara bayan kashin da kulob ɗin ya sha a wasansu na farko da shi. Gobe kuma Manchester United za ta ziyarci Stoke, sannan Liverpool za ta kara da Chelsea a gida. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tabka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.